Barka da zuwa tashar Madubi. A yau a cikin shirin namu na yau za mu duba tarihin yadda aka ƙirƙiri tutar Najeriya. Najeriya dai ta samu 'yancin kanta ne daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960. Wannan rana an tsaida ita ne a matsayin ranar da za a ba wa Najeriya 'yancin kanta tun kafin zuwan ranar da shekara 2. A cikin wannan shekara 2 kuwa an gudanar da manya-manyan shirye-shirye domin zuwan wannan rana. Daga cikin shirye-shiryen kuwa shi an gudanar da zaɓuka a dukkanin faɗin Najeriya. A zaɓukan an zaɓi wasu 'yan Najeriya zuwa majalisa. An shirya tsaf, an zaɓi sabbin shugabanni, ana jiran wannan rana ta iso. An zaɓi Abubakar Tafawa Balewa a matsayin Prime Minister, yayin da aka zaɓi Nnamdi Azikiwe a matsayin shugaban ƙasa. A bisa tsarin yadda ake gudanar da gwamnatocin kowace ƙasa a wannan zamani, akan bambance tsakanin wannan ƙasar ne da wannan ƙasar a matsayin mai 'yanci ta hanyar tutarta. A lokacin Najeriya tana ta ƙoƙarin shiga sahun ƙasashe masu cin gashin kai. A saboda haka ana buƙatar a samar mata da tuta wanda zai nuna cewa ita ƙasa ce mai cin gashin kanta tun kafin ranar da za a bata 'yancin kai. Domin samar da tutan kuwa sai aka buga a jaridu ana kira ga 'yan Najeriya da su miƙa yadda tsarin tutar ƙasar Najeriya zai kasance. 'Yan Najeriya ko da dama sun amsa wannan kira. 'Yan Najeriya da suka haɗa da ma'aikata, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da sauransu sun mimmiƙa tsarin da suke so tutar ƙasansu ya kasance. Ɗalibai ma da ke karatu a cikin Najeriya da wajen Najeriya ba a bar su a baya ba, yanda duk suka mimmiƙa tsarin da suke so tutar Najeriya ya kasance. Domin zaɓen tsarin da ya fi dacewa da tutar Najeriya, an shirya wata gasa a shekara ta 1959. A yayin wannan gasa kuwa, tsarin da Michael Tayo ya miƙa ya ja hankalin masu zaɓen. Michael dai wani ɗalibi ne ɗan shekara 23 mai karatu a makarantar a wata kwalejin kimiyya da ke London a wancan lokaci. Michael ya ba da labarin cewa ya ga shelar karɓan tsarin tutar Najeriya ne a jarida a cikin ɗakin karatu a lokacin da ke karatu a wannan kwaleji a London. Amma tsarin da Michael ya fara miƙawa shine launukan kore, sai fari a tsakiya da kuma kore a gefe. Sannan kuma a kan launin fari da ke tsakiya akwai hoton rana yayin da take tsaka da haskawa. Amma alƙalan gasan sun ga ya fi dacewa da su cire wannan rana da ke kan tsakiyar farin layi. Saboda haka sai suka yanke shawarar cire wannan rana. Sai suka mai da shi zalla kore, fari da kuma kore. Wannan shine tsarin da alƙalan gasan suka amince a tafi a kai, kuma shine ake tafiya a kai har yanzu. Tutar Najeriya ta kasance kore, fari da kuma kore. Wannan kalan koren da ke gefe da gefe dai na nufin albarkatun ƙasa da Allah ya huwace wa 'yan Najeriya. Wannan fari da ke tsakiya kuma na nufin zaman lafiya da kuma haɗin kai. A saboda haka wannan mutumi Michael shi ne dai ya tsara tutar Najeriya. Ita ce dai tutar da ake da amfani da ita har yanzu nan, kuma an fara ɗaga ta ne a hukumance a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960, ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Bayan kammala karatunsa a London, Michael ya dawo gida Najeriya inda ya yi ta aiki kafin ya ritaya a shekara ta 1994. An haifi Michael ne dai a garin Ibadan a ranar 10 ga watan Mayun shekara ta 1936. Michael dai an ba shi lambar yabo ta ƙasa ta Officer of the Order of the Republic, OFR. An ba shi wannan lambar yabo ne kuwa a watan Septemban shekara ta 2014. Muna godiya da bibiyarmu da kuke, kar a manta da danna mana subscribe da kuma share. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.